Assalamu alaikum yan uwa, barkan mu sake kasancewa a cikin wannan channel namu mai albarka. Insha Allah a cikin wannan bidiyon namu za mu nuna muku yadda mutum zai donation na Inksnation. Kamar yadda kuka sani, Inksnation jiya sun sake sabon tsarin su wanda mutum zai donation wanda zaka taimaka ma Inksnation da 1000 idan kana da hali ba tare da sun takura ma ba. Wannan 1000 da zaka taimaka ma Inksnation, kamar yadda kuka sani, Inksnation tana shirye-shiryen fara ba ma duk wani wanda ya rijista 10% a cikin kuɗin shi. Duk wata ka dinga cire 10% ba tare da ka je wajen exchanger ba ya canza ma, kuma ba tare da an cire wani percentage ba. To shi yasa Inksnation kuma Inksnation ba su da halin da za su iya samu su buɗe bankin su wanda za a dinga transaction na kuɗin mutane. To shi yasa Inksnation suka ce za su buɗe banki, kuma bankuna kuma kusa wannan aikin na Inksnation dole sai banki ya shiga ciki, kuma bankuna da yawa ba su yadda sun yi accepting din wannan Inksnation din ba. Shi yasa Inksnation za ta buɗe bankin wanda za ta dinga transaction, wanda ko da an ma fara sama 10% nan, idan kuɗin ka ya makale ko ya samu wani matsala, za ka iya zuwa ka je kai complain kamar yadda kake zuwa a banki ko duk wata matsala haka. So wannan kuɗin an ce ma end user ne, idan kana da hali za ka tura ma Inksnation da 1000 idan kana da hali ba tare da an takura ma ba. Sannan idan kana exchanger kuma za ka tura ma Inksnation 10,000. Kuma kai exchanger dolen ka ne sai ka tura wannan kuɗin, domin idan ka lura, idan kana exchanger, Inksnation ta taimaka maka ta hanya daban-daban. Domin idan kana exchanger, ƙarya ne ka ce baka samu wani amfani da ka samu da Inksnation ba. So shi yasa Inksnation ta ce idan kana exchanger ka tura mata 10,000. So ba tare da ɓata muku lokaci, bara mu je mu nuna muku yadda zaka je ka yi wannan donation ɗin da kanka ba tare da ka je ka kai ma wani exchanger ya ma ba, ko kuma wani ya ka kai ma wani ya ma charges ɗin kuɗi. Kamar yadda kuka sani, lokacin da aka yi na baya, lokacin da za a yi KYC na Inksnation na farko, haka mutane suna ta charges ɗin mutane kuɗi, wanda zai ma, wanda zai ma. To za mu je mu nuna maka yadda za ka yi abinka da kanka ba tare da ka je wajen wani ya ma ba. So ba tare da ɓata muku lokaci, bara mu je kai tsaye ga aikin mu. Amma kar ka manta, idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel ɗin, kar ka manta danna mana alamar subscribing da danna mana ƙararrawar sanarwa, kamar da like idan bidiyon ya burge ka. Mun gode. So bara mu je mu shiga cikin browser mu kamar yadda kuke gani, sai mu shiga cikin Inksnation ɗin mu. So ga browser mu nan ta buɗe, ga shi da mu shiga cikin Inksnation ɗin mu kamar yadda kuke gani. So ga Inksnation ɗin mu nan ya buɗe mana kamar haka, za mu zo login. So ga shi da mun zo login, ga account ɗin da za mu yi donation nan. So za mu ɗan jira kaɗan, network ne yana ɗan ba mu matsala. Yawwa, ga account ɗin mu nan yana ƙoƙarin zai buɗe mana kamar haka. So ga account ɗin mu nan ma ya buɗe mana. So idan muka wannan donation ɗin, ba wai an ce dole sai yan first batch money kawai za su yi donation ɗin. Domin wannan account, idan muka lura, account ɗin da zamu yi account ne na November, ba ma a fara sa kuɗi a cikin shi ba, amma za mu yi donation. Idan kana da hali, ba wai ko an fara sa ma kuɗi ba za ka yi donation ɗin. Amma muna shawartar ga wanda aka fara sa musu kuɗi su taimaka, idan kana da hali ka taimaka ka donation ɗin, ko su yan farkon yan first batch ba dole mane sai sun yi. Domin dai na san idan kana first batch dole ka cire wani abu ko ya yake a cikin Inksnation. To idan kana da hali ka taimaka ka je ka yi wannan donation ɗin, domin za ka taimaka ma Inksnation kuma za ka taimaka ma kowa da kowa. Kuma idan muka lura, a cikin mu wurin miliyan 5 da wani abu muka registration na abun nan, ko mutane miliyan 3 idan aka samu suke donation ɗin, an taimaka ma Inksnation. So bara mu je mu nuna muku yadda za ka donation ɗin. Ga wannan account ɗin ko kuɗi ba fara saba a cikin shi. So za ka zo da kanan sama, layukan nan guda uku na sama, za ka zo za ka danna su. So idan ka danna layukan nan guda uku na sama, gashi zai baka wallet, account, donation ɗin nan, ga transaction, pin cards, ga abubuwa kala kala zai baka. To za ka zo wannan zaɓin na uku ne inda aka rubuta donation ɗin nan, gashi nan mun zagaye muku shi, za ka zo ka danna shi kai ma. So gashi nan idan ka danna shi kamar haka, gashi nan make your donation, yanda za ka yi donation. Gashi nan ga full name ɗinka na Inksnation daga nan sama kuna gani, nan ga username ɗinka, ga email ɗinka, duk gashi nan full name, username, email. To daga nan gashi inda aka rubuta donation amount minimum 1000. To gashi nan minimum ɗin kuɗin da zaka iya sa musu na donation ɗin nan, ƙarancin kuɗin da zaka iya sa musu shine 1000 idan kana end user. Daga 1000 ne idan har kana da halin da zaka taimaka musu, zaka iya tura musu. So gashi nan zaka danna wajen kamar haka. So mu yanzu 1000 za mu sa. Gashi nan mun sa 1000, sai ka zo nan ƙasa sai ka danna. So gashi nan da zaran ka danna, gashi. To duk dai wanda yake siyayya online ko kalan su kana siyan su Bitcoin, su Ethereum, ka san yadda ake payment na online, ma bara mu nuna muku. Ko kana siyayya a su Jumia, AliExpress, so gashi kamar haka ne shi ma haka yake. Gashi nan card number ɗinka, nan zaka rubuta card number ɗinka ne wanda kake amfani da shi. Gashi nan, to mu direct mun riga mun yi saving ɗin card number ɗin mu, gashi mun sa. Nan kuma, so bara mu nuna muku nan, gashi nan zaka sa card number, nan kuma zaka sa expiring date ɗin katinka.
Nan kuma ya sa wannan lambobin guda uku na bayan katin ka. To mu yanzu gashi mun sa expiring date, abin da ya rage mana kawai sauran lambobin nan guda uku ne na bayan katin mu, su ne za mu rubuta su. So mu yanzu bara mu rubuta lambobin guda uku na bayan katin mu kamar yadda kuke gani. Shi ne za mu rubuta, yana ɗan ba mu matsalar network. So gashi nan mun rubuta lambobin mu kamar yadda kuka, sai ka danna pay ɗin nan kawai na ƙasan nan. Za a ma charges 4 naira ne kawai, kun san dole akwai charges. So gashi kamar yadda kuke gani, daga nan wajen zaka rubuta lambobin nan guda huɗu ne wanda kake zuwa kake ciro kuɗi su, lambobin katin ka na ATM ɗinka. So mu yanzu bara mu rubuta namu kamar yadda kuke gani. So kai ma naka za ka rubuta. So gashi nan da ka rubuta, gashi zai mana processing. So gashi nan idan kai nan za su ce ka rubuta numban ka ta bankin ka wanda kake so a tura ma da OTP. Kusan dole sai an tura ma da OTP. So mu gashi nan yanzu ga numban mu nan, za mu danna kan numban mu. Yawwa, sai mu danna payment ɗin nan. Gashi nan yana mana search processing kai. So gashi nan ya gama mana processing. To idan ka lura nan sama, nan ga email ɗinka nan wanda ka registration na Inksnation. Nan kuma ga kuɗin da zaka tura, zaka tura wasu 1000. Sannan akwai charges na 4 naira za a ma. Gashi nan kuna gani. To zaka danna process ɗin nan. So idan ka danna process ɗin nan, zai buɗe maka inda zaka shiga zaka yi payment, za a tura ma da OTP. So gashi nan kun ga mu bankin mu OTP ne kuma muna amfani da Mastercard ne. Amma kai naka ma ko Mastercard ne ko ba Mastercard ma ne za ka yi lafiya. So gashi nan sai ka danna OTP ɗin nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan mun danna OTP. To idan ka zaran ka danna OTP, sai ka danna continue. To idan ka danna continue nan, za a tura ma OTP ta SIM ɗinka wanda kake amfani da shi na banki. So idan aka tura ma, sai ka kwafo shi. Gashi an rubuta "enter code", sai ka rubuta code a nan. Da zaran ka rubuta ko, sai kai submit. So mu yanzu za mu ɗan ja su turo mana. So mu gashi nan kun ga sun turo mana lambobin mu kamar yadda kuke gani. Gashi nan ma za ka iya karanta saman nan da aka sa "Continue with your transaction, please enter your one time passport". Yau gashi nan dai za ka iya karanta. So mu yanzu gashi nan sun rubuta mana kamar haka, sai ka ga OTP ɗin mu nan mun sa kamar haka, kawai sai ka danna submit. So gashi nan da ka danna submit, zai ma process ɗin nan. Za mu ɗan jira kaɗan, zai maka process, zai ma successful, yau na ma ka biya, ka yi payment na donation ɗinka. So gashi nan kun gani, gashi nan sun mana "Thanks for your payment". Gashi nan sun yi mana. Idan kana so aka yi screenshot ɗin kayanka, idan kana so kuma ma ko baka yi, baka da matsala. So wannan ita ce hanya kaɗai wanda za ka iya zuwa ka je ka donation cikin kwanciyar hankali ba tare da ka je ka kai ma wani ba ko wani ya ma charges ko wani abu. Kuma yanzu aka ma idan kana so aka iya ƙara ba su da wani matsala, ba wani alama za su nuna ma a cikin account ɗinka ta yanda wai ka yi donation ko kuma baka yi ba. Kawai dai sun ce idan kana da ra'ayi ne kai. Gashi nan kun ga mu gashi nan mun riga mun yi, sun mana marking, sun yi successful. To kai ma a haka zai nuna maka. To wannan ita ce hanyar kawai da zaka iya. Kuma muna shawartar yan uwa, idan har kana da hali, ka je ka bi wannan donation ɗin, domin zaka taimaka ma Inksnation ne, kuma wannan abin taruwa za a yi, kowa da kowa, taimake kowa da kowa. Wannan ita ce kaɗai hanya. Gashi na mana successful donation. So gashi nan za ka iya fita cikin account ɗinka, baka da wani matsala, yanzu ka riga ka yi donation ɗinka. So muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma kar ku manta danna mana alamar subscribing da danna mana ƙararrawar sanarwa. Kuma domin kalan wa'inda ba su gane ba, za mu ga number mu ga duk wanda yake so sai mana magana, 081 45 18 79 26 for WhatsApp. Duk wanda yake so zai mana magana ta WhatsApp, za mu ƙara ma cikakken bayani akan komai da komai insha Allah. Mun gode sosai da sosai. Wassalam.